Za mu fara shirin ne daga jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar likitoci na ƙasa da ƙasa MSF ta fara ɗaukan matakai game da cututtukan da yara ƙanana ke fama da su a wannan lokaci na damuna, waɗanda suka haɗa da malaria da kuma ta tamowa. Garin Magariya da ke yankin Damagaran na ɗaya daga cikin garuruwan Nijar waɗanda cututtukan suka fi ƙamari. A garin dai ana samun yara aƙalla 30 da suke kamuwa da tamuwa a rana. Umaru Samad na ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta MSF a garin na Magariya, ya kuma yi wa Yusuf Abdullahi ƙarin bayani.
Tun daga watan Julai kenan har ya zuwa watan Disamba, wannan lokacin shine aka yi samun yara marasa lahiya su yi yawa sosai a guraben aikin namu, kuma wanda kamar yadda kowa ya sani ne a nan Nijar, wannan lokacin da aka faɗi lokaci ne wanda ake samun matsala ta cututtukan yara sosai. A wannan lokacin cutar da ta yi ƙamari ita ce cutar zazzaɓin cizon sauro. Ita dama al'amarin tamowa, ita ma al'amarin ta ya yi tsanani ne kamar wato lokacin da ake cewa lokacin matsi. Lokacin matsi shine abin da aka noma ya riga ya ƙare, kuma sabo wanda aka shifka shi kuma bai ka ba. To wannan lokacin yana fara ne tun daga watan Mayu zuwa Yuni zuwa Julai, kuma an tahi tahiya ta tahi. To a wannan lokacin ana ɗan samun ƙarancin abinci cikin al'umma. To wannan ƙarancin abincin idan ya zo, yara ƙanana su ne suke fara cutuwa. Idan suka cutu kuma a ɗayan ɓangare gashi ruwan sama ya fara sabka, sabro ya yi yawa, zazzaɓin cizon sauro ya ƙaru, to sai ka ga cewa da wannan wato al'amarin tamowa in ya haɗu da zazzaɓin ciwon sauro, to shine ake samun yara kuma da yawa suna kamuwa da tsananin ciwo, suna galabaita. A wannan lokaci za a ga suna da buƙatar kulawa ta musamman. Kusan wato alƙaluman sun nuna ana samun yaro 20 zuwa 30 a kullum da ake samu suna ainihin ana ganin su suna shiga cikin kamar abin da ake cewa rukunin yaran da za a ainihin ba su magani. Kamar yadda ita ƙungiyar Likita Ba Iyaka daman an santa ƙungiya ce wanda take ainihin kawo agaji lokacin da al'amari ya samu kwakwasam na neman taimako shika da kiwon lahiya. To a cikin wannan yanayi akwai wato shiri daban-daban da aka yi. Shiri na farko, fannin ma'aikatan da suke kula da kiwon lahiya, kama an ce daga doktoci zuwa ga ainihin malaman asibiti kenan, nurse nurse, zuwa ga major major kamar da ake faɗi, da kuma wato masu taimaka musu wajen aiki, dukansu an ba su horon da ya kamata, kuma an samu wato an ɗauki adadin ma'aikatan da ya kamata, ko da za a samu wato cincirin yara su samu duka, insha Allah an shirya mu wannan. Kuma a ɗayan ɓangare, hatta gurin da za a samu a ajiye wa'annan marasa lahiya, komi da komi an samu an tsara shi daidai gwargwado, kuma an tanadi maganin da yake ya kamata daidai gwargwado, abin da dai insha Allahu duk yadda ya kasance ba za a samu matsala ba. Kamar yadda shi wato tsarin kiwon lahiya yake, duk wani mara lahiya da yake da buƙata, to ana shirye a karɓi wato ainihin a ɗauki nauyin shi a bashi magani in daga ko ina ya fito.